A gaskiya ban da labari kuma ban taɓa ji ba sai yau. Idan raƙuminka ya ɓata.
Warai kuwa na san da wannan rana. Baba na ɗaka gemu na waje. An ce hayaki kenan.
Wallahi ban sani ba. Wanda bai ji bari ba.
To ita dama Hausa suna da wata rana tasu ta musamman ne, kusan shekara ta 30 da wani abu a rayuwa, amma ban san wannan ranar ba.
Wallahi na sani, amma kuma ta bayin ɗan Najeriya jiya ba yau ba.
Wallahi na sani, amma yau ɗin nan na sani, ni ban taɓa sanin ma akwai wata rana Hausa ta duniya ba. A muhimmancin yaren Hausa ne ya fi kowane yare banda Larabci, tunda shine yare na. Banza ta kori wofi.
Yawwa, baba ya zagaya, inna ta zagaya, ba su haɗu ba.
Zan iya ce maka kulun kulu bita gauta.
To wai ya fi baye ba, wai mahaukaciya ta yi wanka da ruwan ɗawaki ta ce ya fi baye ba.
Abin da aka dafa shi ya gauta.
Eh, na san akwai rana. Hausa tana da matuƙar muhimmanci. Hausa yare ne na abin alfahari, domin kamar yadda dukkanin yare na duniya ake alfahari da su, to mu ma muna alfahari da Hausa. A daɗe ana yi.
Yau ake bikin ranar Hausa ta duniya. Shin baba ka san akwai ranar?
Ni a gaskiya a rayuwata ban sani ba.
Na'am, to menene muhimmancin yaren Hausa a wajen?
Eh to muhimmancin yaren Hausa a duniya ma ai ko Turanci da kaɗan ya ɗara mu.
Na'am, to karkare mana da karin maganar Hausa guda ɗaya.
To yau da gobe dai ai ka san sai Allah.
Gaskiya ne wa.
Yawwa, magana ake ta Hausa kuma mu 'ya'yan Hausa ne. Abin da za a baka da a baka da ka samu don unguwa ta fi so.